Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ana zargin gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda, a bisa rabawa talakawa lalataccen abinci, wanda ya kai ya kawo ga yanzu haka an fara bincike kuma an tabbatar da cewa lallai gwamnatin jihar Katsina tana ba da tallafi na abinci, sai dai kuma tallafin da take bayarwa hakika an duba an gani akwai gurɓataccen abinci a ciki, wanda hakan ya kai ya kawo ga an fara bincikowanne har aka tabbatar da haka. Yanayin yadda mutane suke ci, waɗansu ake ci ganin cewa sun fara samun matsala. Yanayin yadda aka fara raba abincin ya nunawa da cewa ta taimako za a yi ba tare da wata zuciya wacce take nuna cewa cuta za a yi ba. Sai dai ba lallai ba ne a ce akwai sa hannun gwamnan jihar Katsina a dangane da raba wannan abinci gurɓatacce, duba da yanayin yadda su bajet suke yi, su ce a je a siyo kaza a raba wa mutane kaza. Wannan ne yake kaiwa yana kawowa waɗanda za su siyo ɗin su kuma za su iya yin algushu wajen ganin cewa su ma sun samu nasu 'yan canjin. Lallai babu shakka yanzu haka masarar da aka fara rabawa an tabbatar da cewa akwai tsohuwa wacce aka siyo sabuwa aka gauraya da ita, wacce waccan tsohuwar ta tashi daga aiki, wanda ake ganin ta mutu ga baki ɗaya, ta mutu muris, wanda aka ɗan yi mis ɗinta da sabuwa wanda ake tabbatarwa da an fara rabawa talakawa. A matsayin yadda talakawa suke hannu baka hannu ƙwarya hannu rabbana, babu cin yau babu na gobe, kaga idan an baka abinci an ce wannan abinci ne, to hakika zaka iya karɓa a matsayinka na wanda ba shi da shi wajen ganin cewa ka karɓa ka yi amfani da shi ka ci. Ko ma dai menene zai kasance, kai dai kawai ka ci, tunda an ce yunwa mahaukaciya ce, ba ta jin bari kuma ba ta jin a'a. Lalle babu shakka to a wannan lokaci ake ganin shine suka yi amfani da dama wajen bawa mutanen gurɓataccen abinci. Sai dai ta wani ɓangaren ana ganin cewa yanayin da mutane suka tsinci kansu ne, babu yadda za a yi da su, dole dai sai an taimaka musu. To akan hakan ake ganin ya kamata duk mutumin da zai taimako ya tabbatar ya yi taimako da abin da ya dace, amma taimako akan abubuwa waɗanda suke marasa kyau, to haƙiƙanin gaskiya maimakon ka samu lada sai dai ma ka samu alhaki. Sai dai har yanzu ba mu ji ta bakin gwamnan Dikko Radda akan wannan al'amari ba. Shin yana da sa hannu wajen raba wannan gurɓataccen abinci, ko kuma dai ba shi da sa hannu, ko kamar dai yadda ake yi ne a fitar da abu a ce a je a yi wa mutum kaza, a je a siyo kaza a raba wa mutane kaza, wanda su kuma waɗanda suka tashi siyowar sai suka je suka siyo gurɓataccen, ko kuma a'a shine wanda ya siyo shi da kuɗinsa, ko kuma ya nuna a siyo wancan ya fi arha a gauraya da wancan domin a raba wa talakawa su rage raɗaɗi, ko kuma da wacce manufa ya raba wannan abinci? Tambayoyi ne tari akan wannan lamari, duba da yanayin yadda ake zaton da cewa ai talaka ko menene yanzu zai iya karɓa ya ci. Idan na tuna ban manta ba, a 'yan kwanakin nan na baya-baya aka samu wata sanarwa wadda wata mata 'ya'yanta suka addaba mata da kuka, wanda ta rasa yadda za ta yi da su, suna ta kuka yunwa, wayyo Allah, wayyo Allah. Nan take ita kuwa ta ɗau gishiri ta je ta dafa ta ba su domin su sha ruwan su ɗan je afuwa afuwa, duba da yanayin yadda take ganin watakila wannan zai rage mata raɗaɗi. Nan take kuwa yaran aka neme su aka rasa, ma'ana dai suka rasa numfashinsu. Kaga kenan a wannan lokaci babu abin da za a ɗauka a bawa talaka wanda shi zai gane, sai dai idan dai har ya kai ya kawo ga an fara rasa rai, to lalle babu shakka zafin mutuwa ya fi ma zafin talauci. Sai dai mu fatanmu Allah Ubangiji ka raba mu da talaucin, ita kuma mutuwa dole ne, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amma a wannan lokaci dai lalle babu shakka Dikko Radda yana cikin tsaka mai wuya, yanayin yadda aka fara fito da wannan abinci aka fara nuna lalatacce ne. Sai dai idan dai har abincin ba illa yake bayarwa ba, sai dai kuma duk abin da aka ce ma fa ya lallace ba shi da wani sauran amfani. Allah ya sa mu dace, Allah ka sa a gane a riƙa taimakon talakawa da zuciya ɗaya ba tare da wani abu ba. Amma dai shi gwamna Dikko Radda muna fatan zai ɗau mataki akan wannan abu da gaggawa, walau ya san da shi walau ma bai san da shi ba. Allah ka bashi kyakkyawar dama wajen ganin cewa an gyara, ba wai a daina ci gaba da bayarwa ba, a ci gaba da bayarwa, saboda bayarwa ita ce za ta rage wa talakawa raɗaɗi, kamar yadda ya yi dabarar fito da bayarwar. Allah ka taimaka mana, ka kuma taimaki mai taimakon mu, ka kuma sa mu dace. Allah Ubangiji mu bayanka ne, kaga halin da ƙasa Najeriya ta tsinci kanta. Allah Ubangiji ka fitar da a'i da karoko ga baki ɗaya al'umman musulmi baki ɗaya.